Wannan zai sanya ku ce ya kamata mu shiga taitayin mu, mu san rayuwar nan abin da ake gaya mana na ayoyi ɗin nan da suka gabata, to fa gaskiya gaskiya ne, Allah ɗaya ne kuma manzannin Allah sun zo da gaskiya. To amma su waɗannan kafirai yayin da ake karanta, da aka gaya musu wannan wa'azi, sai su bijire. Ba a faɗi wanda yake wa'azin ba, sai kawai aka ce wa idza qila lahum, in aka ce musu, domin an san babu mai faɗa musu haka illa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda girmama maganar sai aka faɗe shi ba tare da ambatan da wanda yake yi ba. Ka ce idan aka ce musu, wato wannan faɗa ce wadda take mai girma, wadda take zuwa da ba ma sai an faɗi wanda yake faɗa ba, domin muhimmancin faɗan shine abin izina da shi. To a cikin wannan ayar akwai ishara ga cewa attaqwa, jin tsoron abin da zai samu mutum, sababi ne na saukar rahama. Tunda Allah ya ce la'allakum turhamun, abin da aka gaya musu kenan, ku ji tsoron abin da ke gabaninku da abin da yake bayanku domin a jikanku. Wato taqwa sababi ce ta saukar rahama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce dangane da mutanen Annabi Nuhu, wali tattaqu wa la'allakum turhamun, wali tattaqu wa la'allakum turhamun. Yace wa idza, yayin da Allah madaukakin sarki ya ambaci Annabi Nuhu, aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa litattaqu wa la'allakum turhamun. Kuna mamaki ne, wato wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku domin akan harshen mutum daga cikinku domin ya gargaɗe ku, kuma domin ku ji tsoron, ku yi takawa domin a jikanku. Wato takawa ita take sanya ake jin kai. Shi yasa koyaushe ake cewa wato in azaba ta sauka, tana sauka ne saboda saɓan Allah. To ɗaya daga cikin abinda yake kawar da azaba shine saukar rahama. Ɗaya daga cikin kuma manyan abubuwan da suke saukar da rahama a cikin al'umma su ne wato jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah sanadiyya ne na saukar rahama a cikin al'umma, kamar yadda wannan ayar ta faɗa. Allah ya ce kuma wa mata atihim min ayatin, babu wata aya da ta zo musu, min ayati rabbihim, daga ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, face sun kasance masu bujirewa ne ga barin wannan aya. Wato mene zuwan ayar? Yana zuwa ne da tilawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Alkur'ani, domin Alkur'ani shine yake bayyana ayoyin Allah. To idan aya ta zo musu ta hanyar aka karanta musu, aka ce ku yi izina da ayar Allah, kuma ayar nan daga cikin ayoyin ubangijinsu, to sai su bijire daga gare ta. To wani lokaci ba ta tilawa ba ce, ta janyo hankali, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, za mu nuna musu ayoyinmu a sassa da kuma a cikin kawukansu. Saboda haka daga cikin hawadithu dahar, abin da yake faruwa yau da kullum, akwai aya. Sai idan ayar ta zo, masana Allah, masana al'amarin Allah, sai su ce wannan al'amari abin ai izina da shi ne, wannan al'amari aya ne. To wannan ma yana daga cikin zuwan aya, domin komai aya ne ga Allah, amma mutane da dama suna rafkana ga barin wannan ganin aya. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alaiha wa hum anha mu'ridun wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa aya a sammai da ƙasa suna wucewa da ita, amma suna bijirewa ga barinta. Aya ce amma ba sa ganinta. Shine kamar yadda zaka ga Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci mutane da wata haditha, da wani al'amari na da ya fi ƙarfinsu, na tashin hankali ko na tsanani ko na cuta ko na rashin lafiya. Maimakon wannan ya zamanto sanadiyar a gane kan cewa wannan aya ce fa daga Allah, sai ka ga an bijire, ana kawo wani tafsiri daban wanda yake jefa mutane a cikin daji, ya ɗimantar da su ga barin ganin ayar Allah a ciki. Shine abin da za ka rinka gani mutane in an nuna musu kan cewa abin da yake faruwa na fari, alal misali, kan cewa abu ne wanda yake daga Allah, a tashi a tuba ya zuwa ga Allah, a yi raddul mazalim, a yi sallar roƙon ruwa, sai a rinka nuna kan cewa a'a, wannan abu ne wanda yake Dama yana jujjuyawar yanayi, bayan kowace shekara 10 akan sami irin wannan. Ku tuna da farin da aka yi 1973, ku tuna da 1983 ma an yi irin wannan, ku tuna, sai ka ji ana ta kawo wannan don a jefa mutane cikin dawa, ya zamanto an sanya su sun bijire daga ayar Allah. Kowane al'amari, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaskata wannan waƙa ta Jarir da yake cewa a kowane al'amari akwai aya ta Allah da take nuni akan cewa Allah shi kaɗai ne. Kuma gashi nan Allah ya faɗa a ƙarshen Surat Yusuf, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha. Da yawa aya a sammai da ƙasa suke wucewa da ita. To babu wanda yake fahimtar ayoyin Allah sai masana, masana Allah. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma yaqiluha illa al-alimun. Waɗannan misalai ne da muke buga su ga mutane, amma babu masu hankaltar su, babu masu hankaltar su sai mutane waɗanda suke masana, masana da ilimin Allah, masana da wato sanin Allah, masana da sanin al'amarin Allah. To malamai rabbaniyun, masana Alkur'ani da sunna, malaman addini, su ne za su janyo hankali su gaya wa mutane wannan aya. Saboda haka, wa ma ta'tihim min aya, babu wata aya da za ta zo musu. Ayar za ta zo ta hanyar bayanin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma za ta zo ta hanyar abubuwa da suke faruwa yau da kullum, wanda masana Allah, magadan annabawa, za su ce, jama'a, ku yi la'akari da wannan, wannan abin aya ce daga Allah, mu shiga taitayin mu, a ji tsoron Allah. To wannan shine abin da ake so. To amma su kafirai, ko yaushe aya ta zo musu daga cikin ayoyin Ubangiji, sai su zamanto masu bujirewa ga barinta. Ai ba za su yadda ba, ba za su yadda ba, ba za su ji wa'azin ba ma, ba za su amince ba. Za su ce, me dalili akan cewa waɗannan abubuwan da ake faruwa a gabanmu na tashin hankalin ranar alkiyama za su faru? Me dalili? To ba za ka ji menene dalili ba, amma abin zai zo ya same ka. Kamar yanda mutum yake musun mala'ikun mutuwa, yana cewa babu wani, saboda yana jira wato wani wanda ya samu Nobel Prize a physics ko a physics ko a wani fanni na ilimi ya zo ya ce masa ai akwai mala'iku. In ya faɗa sai su yarda. To shi ko Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan, ya sanya shi a cikin ghaib don ya jarabta mu. Da mala'iku za su bayyana ga mutane, to babu sauran jarabawa. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin. Randa duk za su ga mala'iku, babu albishir ga masu saban Allah, don babu sauran jarabawa. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu ne ya gani su wane ne za su ji tsoron Allah alhali ba su gan shi ba, su waye za su yi amfani da tunaninsu su ga ayoyi na manzanci a hannun manzanni, su gaskata su, su san cewa iliminmu ba zai kai ya zuwa ga wannan ba, amma Allah ya sanar da mu a harshen manzanni wanda mun yi shaida akan gaskiyarsu, bari mu imani. To wanda duk ba su yadda ba, suka ce suna jiran wani abu ya zo musu ne na ilimi ba ta hanyar manzanni ba, ba zai musu ba, ba zai zo musu ba, sai ran da abin ya same su. Kuma ran da abin ya same su, ba za su rayu ba, ballantana su ba da labari. Ba za su rayu ba, ballantana su ba da labari, su ce, jama'a da kuke shakka, ku daina shakka. Ya ku ya ce ya su ‘yan uwansu a cikin agnosticism, ‘yan uwansu a cikin ilhadi, a cikin ƙaryata addini, ya ce to yanzu fa ku gane addinin nan fa da abinda masu addini suke faɗa gaskiya ne. Kamar masu maganar da nake yawan ambata muku, wager ɗin Pascal, Pascal's wager, waɗanda zai ce to wato yayin da aka ce idan ka mutu akwai tashin, za a tashe ka, wanda ya gaskata idan ya mutu aka tashe shi, to dama ya gaskata. Wanda ku ya ƙaryata, idan ya mutu kuma ya zo za a tashe shi, sai ya wannan ƙaryar tasa da ta yi masa bata amfana masa da komai ba. Amma wanda ya gaskata, in ma ba haka ba ne, bai cutu ba. Amma wanda ya ƙaryata, in ya tabbata haka ne, to shine ya shiga cikin tashin hankali. Shine wager ɗin Pascal, au bi ma'anahu da yake faɗa. Pascal kun san sa, wanda yayi Wanda ya yi geometry. To sannan Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, kuma idan aka ce da su ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku da shi, qala alladhina kafaru lil ladina amanu, sai waɗanda suka kafirta sai su ce ma waɗanda suka yi imani, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, yanzu za mu ciyar da wanda inda Allah ya so sai ya ciyar da su da kansa. In antum illa fi dalalin mubin, ku dai kuna cikin bata ne mabayyani. Wato sai su kafa hujja dan sabo wato waɗanda yake a nan yana da wato wani buga misali ne na mummunan halin kafirai bayan bijire ma Allah da suke, da bijire ma ayoyin Allah, da bijire ma wa'azi da izina da abin da yake gaba da abin da kuma ya wuce. Daga nan kuma bayan wannan akwai sifar rowa, akwai sifar rowa tare da su. Sifar rowa tana ɗaya daga cikin ɗabi'un kafirai da yake hana su bin addini. Don rowa tana nuni akan rashin san alheri ga bayin Allah. Wanda duk baya san alheri ga bayin Allah, to za ka same shi shine wanda yake zai hana ma kansa alheri. Domin rashin san alherin nan zai sa hatta shi kansa ba zai ma kansa alherin ba. Rowar da suke yi kuma suna nema su kafa ma kansu hujja akan cewa rowar da suke daidai ce. Kaga wannan ya fi muni. Da za ka yi rowa akan cewa eh na san ni marowaci ne da sauƙi, amma wanda zai yi rowa ya ce ai wannan abin da nake shine daidai, abin da Allah ma yake so kenan. To kaga wannan shine ainihin ya zamanto shaytani. Ash-shaytanu ya'idukum, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan yana tsoratar da ku talauci, yana umartar ku da alfahsha. Alfahsha a nan kamar yadda malaman tafsiri suka ce shine rowa. Yana umartar ku da rowa. To wannan shine halin kafirai. Allah ya ce a wannan ayar in aka ce musu ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku, aka ce musu su ciyar da miskinai daga abin da Allah ya ba su, ai kaga an danganta arzikin nasu ya zuwa ga Allah, cewa Allah shine ya ba su. To sai su ce a'a, sai kafirai su ce nan Allah bai ce ba qalu, bai ce sai su ce ba, sai ya sifanta su a halinsu da yake sanya su suke wannan ɗabi'ar shine kafirci. Sai ce qala alladhina kafaru, sai kafirai su ce ma alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, domin alladhina amanu yawancinsu su ne miskinai, kuma su ne suke cewa, su ne suke wa'azi kan a ciyar a taimaka ma bayan Allah. To sai su kafirai sai su ce ma muminai, yanzu ma ciyar da wanda in Allah ya so sai ya ciyar da shi. Wato don me za ku ce mu ciyar da waɗannan talakawa? In Allah ya so ai sai ya wadata su. Don me za a mayar da abin a hannunmu? Ga mahalicin nasu shi ya ciyar da su mana. Ya za ku zo ku ce mana su ciyar da su? Ai Allah da ya halice su ya san halin da suke ciki, ku ƙyale su, Allah zai ba su. Amma ta me za ku ce mu ne za mu ciyar da su? To kaga wannan ita ce kafa hujja da mashi'ar Allah akan barin abin da yake alheri. Domin Allah Maɗaukakin sarki haka ne, masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shi yake tabbata, abinda Allah bai so ba ba zai tabbata ba. In Allah ya so zai ciyar da su, in kuma Allah bai so ba ba zai ciyar da su ba. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya umarni da hani, ya rataya su da abin da yake ya sanya ma kowane ɗan adam, shine ya bashi ikon aikata alheri, ya bashi ikon sanin menene alheri. Kowane ɗan adam ya san kyautatawa a cikin asalin fitrarsa, kuma yana jin daɗin yayi ihsani, yana jin daɗin ya kyautata. In aka ce masa ya kyautata yana jin daɗi, domin shi kansa yana so a kyautata masa. To yayin da ya danna wannan, ya yi amfani da ya kafa hujja da ƙaddara, kamar ya nuna inkarin hikimar da Allah ya sa a cikin tsarin halittarsa. Domin ƙaddara ba wanda ya santa. Ka sani cewar da Allah ya ce da kuka ce in Allah ya so zai ciyar da su, ai ba za ka san wannan ba sai yayin da ka ga tukuna abin ya bayyana. Kuma Allah in ya tashi ciyarwa zai iya ciyarwa ta hanyar waɗanda su za su karɓi wa'azin, sai su su ciyar ɗin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ciyar da waɗanda yake so ya ciyar ɗin. Domin Allah shi yake juya zukatan mutane su yi abin da duk yake so. Kullum ina gaya muku misalin faran nan da ta makale a jikin wiper tun daga Kura sai da aka je Jos. Ana zuwa Jos suna yin fakin, fara ta faɗi daga jikin wiper Sai a bakin kadangare. Kaga su abin da suka yi, su ba su san suna yi ba, nan kuwa sun kai abinci ne ga wanda Allah yake ciyarwa. Haka kawai sai ka ga wata tsohuwa a inda ba wanda ya san sadaka kamar a Ingila, sai ga wata tsohuwa ta fito da nama ko madara, tana bi tana neman maguna ta ba su su sha su ci. Haka Allah ya juya zuciyar kanta je ta yi. To amma su waɗannan suna kafa hujja da ƙaddara akan kada su yi wannan ciyarwa. Kuma ku duba abin da aka ce musu: anfiqu mimma razaqakumullah, ku batar daga abin da Allah ya azurta ku. Wannan ya haɗa batarwa ta fuskar ciyarwa, ta fuskar bayar da masauki a wajen zama, ta fuskar biya ma, wato ta fuskar kawar ma da mutane tsananin bukatarsu, tsanani da suke ciki. Mafi sauƙi a ciki shine ciyarwa. To su sai suka kafa hujjar ma kan cewa ciyarwan ma ba za su yi ba, ballantana su batar akan sauran abubuwa, ballantana su ba da kuɗin haya, ballantana su ɗauki nauyin asibiti. Ciyarwa ma wanda take ita ce basic, ita ce asali, sai su ce ai in Allah ya so zai ciyar da su, wato ba za su yi ba. Har suna cewa ma waɗanda suke ce musu su yi ai suna cikin ɓata mabayyani. Wannan ya nuna tsananin wato a rowarsu, su rowar kafirai. Kuma rowa tana ɗaya daga cikin miyagun ɗabi'u waɗanda suke hana mutum bin Allah, wanda daga cikin wannan su ne suke hana mutum samun saukar rahama a gare shi. Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yarham la yurham, duk wanda baya jin kai to ba za a ji kansa ba. Ba sa jin kai yadda yake za su bayar da taimako ga mutane, kuma har suna kafa hujja da kaddara akan bari, akan kin yin haka. Suna ganin kin ciyarwar, rowar da suke da rashin jin tausayi din, suna ganin wannan rashin jin tausayin da suke yi akan daidai suke. To saboda haka su ma rahama ba za ta same su ba. Sai ka ga to babbar rahama kuwa shine a jikanka ka gane gaskiya, ka shirye zuwa ga tafarki madaidaici. Yayin da suka hana abin hannunsu kuma suke ganin suna da hujja akan wannan, sai Allah ya hana su abin da yake suka fi komai bukatarsa, ita ce shiriya. Allah ka kiyashe mu. To sannan Allah ta'ala ya ce
وإذا ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
wa yaquluna mata
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
To ga ita kuma baina aidikum din, abin da yake gaban ku, abin da yake gaban kowa da kowa. Allah ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'd, kuma suna cewa yaushe ne wannan alƙawari, wannan alƙawari da ake mana na tashin alƙiyama, yaushe ne za a yi shi ne? In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Wato suna danganta faɗa musu da ake cewa akwai tashin alƙiyama ƙarya ne, sai su ce to yaushe ne? Suna wato isti'jali, suna gaggauta zuwansa. Sai Allah ya ce ma yanzuruna illa sayhatan wahida, ba sa sauraron komai face wato tsawa guda ɗaya, ta'khudhuhum, da za ta riƙe su, da za ta kama su, wa hum yakhisimun, alhali suna jayayya a tsakaninsu, wato suna cikin gafala na mu'amalolinsu, suna cikin musunsu, Sun ɗimauce a cikin wannan, a haka za ta zo musu. Abinda kawai suke jira kenan. To kun ga wannan ba amsa musu ba da kan cewar ga lokacin, sai kawai aka yi wa'id, aka yi narko, ban tsoro. To abin da yake gabanku ba wani abu ba ne, ba abin da kuke ba abin da suke sauraro su kafirai masu inkari, masu istihza'i, domin wannan faɗi da suke na cewa yaushe wannan alkawarin zai zo, ta fuskar istihza'i ne, wasa, wasa da izgili, wasa da izgili. Ko a cikin darasinmu na farko na janyo hankali akan istihza, kan cewa wasa ishara ne akan raunin hankali da ƙarancin tunani da raunin tunani da wauta. Kuna gani duk wanda aka san cewa aka san shi da yin wauta, ya ake da yin wannan izgilin, ba shine ake ce ma wawan sarki ba, ba shine kuma ake ce ma comedian ba. Comedian, duk wanda ya shahara da kan cewa wannan comedian ne, ai ka san ba wanda yake ɗaukansa da gaske, saboda komai nasa rashin gaskiya ne, wasa ne. Ran da ya gaskiyar ma ta ce a wasansa ne, saboda ba wanda zai ɗauke shi serious. To duk wanda yake ɗabi'arsa haka take, to wannan bai ɗauki rayuwa da muhimmanci ba, bai san muhimmancin rayuwa ba. Rayuwa Allah ya halicce ta ne da gaskiya. Mutuwa fa gaskiya ce, ana wasa da mutuwa? Kana gani ana rayuwa, ana mutuwa, ana faɗuwa, ana rashin lafiya, ka ce rayuwa ɗin nan abun wasa ce, rayuwa comedy ce? Ai duk wanda ya mayar da rayuwa ta zamanto comedy, ya mayar da kansa comedian, to wannan ya nuna akan raunin tunaninsa da raunin hankalinsa. Clowns ba shine ko a ce musu clowns ko fools ko comedians. To suna faɗan wannan ta fuskar istihza'i, ta fuskar izgili. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu raddi da abin da yake shine gaskiya, a yi takririn gaskiya cewa ga abin da yake gabanku. Ma yanzuruna illa sayhatan wahida, ba abin da suke sauraro face tsawa guda ɗaya da za ta riƙe su, wa hum yakhisimun, alhali suna husuma a tsakaninsu. Wannan ita ce wadda ita ce wannan tsawa, ita ce hurawa a cikin ƙaho wanda za a yi ta. Za a hura a cikin ƙaho, a hura guda biyu ce a bisa sahihin magana. A hura wadda mutane za su razana sannan su mutu, wadda wannan hurawar ita ce wanda tsarin al'adar, tsarin halittar Allah za ta canza. Rana za ta rasa haskenta, idan shamsu kuwirat wa jumi'a shamsu wal qamar, a haɗa rana da wata, duwatsu su rinka tafiya kamar angalala, a dandake su kamar gari, mutane su shiga cikin ɗimuwa, sannan teku ya tashi kamar an turara shi, ƙasa a yi girgizar ƙasa ta rinka darewa, gininnuka suna zubewa, taurari suna faɗowa. To wannan ita ce nafhatul faza wa nafhatul sa'iq, ita ce wadda Allah ta'ala ya ce wa yawma yunfakhu fi sur fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. A ran da ake hurawa a cikin ƙaho, sai wanda duk suke cikin sama da ƙasa su razana, alfaza, sai su razana. To sai an yi razanin, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Wanda Allah ya so Allah bai bayyana mana ba, ko ba mu da hanyar sanin su. Amma kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ce, daga cikin waɗanda Allah ya so akwai hurul in, su suna aljanna, su ba za su mutu ba, don ba a ce za su mutu ba, suna cikin aljanna. Fasa'iqa man, wanda suke sama da ƙasa duk za su mutu illa man sha Allah, akwai wanda ba za su yi ba, domin kuma ba mu da hanyar sanin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawakkufi dangane da Annabi Musa, ya ce za a hura a cikin ƙaho, duk wanda ke cikin sama da ƙasa zai mutu. Sannan a sake hurawa ta biyu, sai a taso, ya zama to ni ne farkon wanda zan tashi, sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na ga Musa yana riƙe da al'arshi, da wato madogara al'arshi. Yace to ban sani ba, ya farfado ne gabani na, koko yana cikin waɗanda aka yi masa afuwa saboda ya riga ya suma yayin da Allah ya yi tajalli ga dutse. Wa Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To ko wannan ne yasa shi da aka hura ƙaho bai mutu ba, bai yi wato bai sumance ba, saboda an yi masa afuwa da wasu man da ya yi na farko tun a duniya, yayin da ya ga da girman Allah ya bayyana ga dutse. To kaga an yi istithna'in sa, Allah ya ce illa ma fa fazi'a man fi samawati wal ardi illa man sha Allah. Ita ce kuma as-sa'iq. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Aka hura a cikin ƙaho, sai duk waɗanda suke sama da ƙasa suka sumance, suka wato suka suma, rai ya fita daga gare su daga tsoro. As-sa'iq shine kamar yanda lantarki yake yi ma mutum, shi yasa Larabawa ma suke kiran electric shock as-sa'iq al-kahraba'i, wato tsorata da ɗimauta ita ce za ta sa rai ya fita. To ita ce dai guda ɗaya. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan a hura wani hurin, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga su suna tsaye suna zuba suna jiran ya za a yi da su. To wannan su ne huri guda biyu da za a yi. Waɗansu malamai sun ce sau uku za a hura, kamar yadda Ibn Kathir ya tafi a cikin tafsirinsa, kuma yake ra'ayin Sheikh islam Ibn Taymiyyah, cewa akwai ita fa fazi'a man fi samawati wa man fil ard, akwai hurawa a ƙaho da za a shiga cikin razani, shine mutane su ɗimauci, sannan a sake hurawa. To sannan wannan hurawar ta biyu shine sai a mutu. Sannan a hura ta uku bayan mudda tsakaninsu 40, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira a cikin Sahih Muslim. Aka ce ma Abu Huraira 40 wa yawman, ya ce abaitu naƙi. 40 shaharan, ya ce abaitu naƙi. 40 sana, ya ce 40 aman, ya ce abaitu naƙi. Ba a san 40 ɗin mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da muddar ba, muddar tsakanin mutuwa da kuma hurawa wadda ita ce ta tashi daga cikin kaburbura. To dan sai suka ce hurun guda uku ne, wasu sahih guda biyu ne, dan alfaza wasa'i guda ɗaya ce. Haka ambaton su ya zo a cikin hadisin Sahih Muslim. Amma hadisin da yake cewa huri uku za a yi, hadisi ne da'if, wanda su Ibn al-Arabi suka dogara gare shi, suka tafi akan cewa sau uku ake hurawa a cikin ƙaho. Sau biyu ɗin nan shine mafi rinjaye, shine abin da Imam al-Qurtubi ya rinjayar a cikin At-Tadhkira fi Ahwal al-Akhirah. Kuma su malamai daga cikin malamanmu na zamanin nan, malamanmu irin su Sheikh bin Baz da su Sheikh Al-Uthaymeen suka rinjayar sau biyu ne za a hura a cikin ƙaho. To na farkon ita ce wannan sai hatan wahida, kuma mai hurawa a cikin ƙaho ɗin nan mala'ika ne, yana da cikin mala'iku da ambatonsu ya zo da suna a cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Israfil. Israfil wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'ar dare yake cewa Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfil. Kuma ya zo a hadisi mala'ika Jibril yana damansa, mala'ika Mika'ilu yana hagunsa. Kuma a yanzu ɗin nan ya kama ƙahon, ya sa a bakinsa, ya kasa kunne, ya daga kansa yana gani yaushe za a umarce shi ya hura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yaya zan ni'imtu alhali ma'abucin ƙaho ya lunkuma ƙaho ya sa a bakinsa, ya kasa kunne, ya daga fuskarsa, yana jira ya ga yaushe za a umarce shi ya hura ya hura. To wannan ilimi baka da hanyar da zaka san shi sai ta hanyar wahayi, sai ta hanyar abin da Allah ya sanar ga as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, wanda bai san ƙarya ba, wanda ya fi kowa ƙin ƙarya, ya bayyana mana cewa ƙarya ita ce take kaiwa ya zuwa ga wutar jahim. Don haka wanda yake bayyana wannan ya za a iya zamanto maƙaryaci? Kalla wa hasha. To in kana sauraron wani ilimi ya zo maka daga masu cin Nobel Prize, to haka za ka mutu da kai da masu cin Nobel Prize, sai ka je ka ga gaskiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa wani lokaci suke wani zane, wani lokaci a cikin Time Magazine sun taɓa yin wannan wani a shekaru da dama da suka wuce, wai aka nuna masu a binciken science suna ta bincikensu, suna ta bincikensu, suna ta ƙoƙarin hawa kan dutse, suna hawa kan dutse, can ƙarshe sai suka ga malamin addini a sama. Wato duk abin da suke ƙoƙarin su sani, suna ta ƙoƙarin su sani, daga baya za su ga gaskiyar da suke nema masu addini tuni tana wajensu.
An sanar da su, saboda wannan abu ne wanda yake baka taba sani ba sai da yana daga cikin, kamar yadda Allah yake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. Wannan yana daga cikin labarukan gaibi da muke sanar da shi ya zuwa gare ka. To Allah ta'ala ya ce wannan wato a tsawa za ta riƙe su alhali suna husuma. Wani ya buje a yadi ana ciniki, wani ana ƙoƙarin an gaisa, an yi safka, za a sa hannu. A lokacin nan shikenan sai al'amarin Allah ya zo. Fala yastati'una tawsiya, ba za su iya yin wasiya ba, sai wannan abin da muka bari ayi kaza ayi kaza da shi. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un, ba kuma za su iya komawa ya zuwa ga iyalansu ba. Sun riga sun fita gida, babu zancen su ce bari su koma su ɗauko kayansu, bari su koma su tanadi, bari su koma su shiri, babu wannan lokacin. Bal mutuwa za su a inda wannan tsawa ta riske su. To wannan ita ce nafhatul sa'iq, kuma ita ce nafhatul fazi'. Wa nufikha fi sur, kuma aka hura a cikin wato ƙaho. Fa idahum min al ajdathi ila rabbihim yansilun, sai ga su suna fitowa cikin gaggawa min al ajdathi, daga cikin kaburbura. Shi wannan ita ce nafha ta biyu, ita ce nafhatul hashr, huri da ake yi domin a fito ya zuwa ga hisabi. Sai mutane duk sai a fito daga ko'ina, daga bayan ƙasa, da wanda ma aka jefa shi a cikin teku, da wanda ma aka sa tokarsa aka ƙona shi, aka yada, aka wawwatsa, duk tokar haka za ta tattaro ta tattaro ta zo, sai ya fito daga inda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi ya fito. Ana fitowa kuma sai ai gaggawa ila rabbihim, ya zuwa ga ubangijinsu. Shine yansilun, ai suna fitowa suna silalowa cikin gaggawa, domin kowa daga ya tashi sai ya fuskanci jiha ɗaya, ba sai an gaya maka inda za ka tafi ba, ba za ka ce ina za mu ba, ba zancen tambaya, ba zancen tambaya ka ce ina za ka je. Al'amarin a ɗimuwar ya isa, saboda mutane za su tashi haka, za su tashi loɓa haka, za su tashi tsirara. Har Aisha take cewa ya Rasulallah, maza da mata su tashi tsirara, wato suna kallon juna. Ya ce ya Aisha, al'amarin ya fi wannan tsanani. Qalu ya wailana, sai su ce ya halakar mu, man ba'athana min marqadina, wane ne ya tayar da mu daga baccin mu, wato daga wurin baccin mu ko kuma daga baccin namu, ya zamanto shine ai daga wurin baccin mu she daga kaburburan mu, domin sun ɗauki kabarin wajen bacci ne, domin tsakanin hurawar da aka yi da aka mutu, tsakanin hurawar mutuwa da kuma tashi na ranar alkiyama akwai bacci wanda za a yi. Amma waɗanda suke ba a cikin wannan ba, wanda suka mutu suke cikin rayuwar barza, kafirai, ai su ba su ga bacci ba, suna cikin azaba, suna cikin azaba. Amma ɗan wannan fatara ɗin bacci ne za a yi, wanda tsakanin hurawa ta farko da hurawa ta biyu, to shine idan aka tashi sai kowa ya ce wa ya tashe mu daga cikin wannan bacci namu? Hadha ma wa'ada ar-rahman, shine sai Allah ya ce wannan shine tashin alkiyama da Allah ar-rahmanu ya alkawari ta. Wa sadaqal mursalun, kuma manzanni sun yi gaskiya. Na abin da manzanni suka zo da shi kenan su gaya mana. Ba su zo da physical equations ba, ba su zo da chemical reactions ba, ba su zo da dukkan waɗannan abubuwa ba, amma sun zo da abin da yake shine gaskiyar gaibu na abin da aka ɓoye mana, amma kuma za mu gan shi ranar alkiyama. Aka ba mu hankali mai amfani da ayoyi da manzanni suka zo mu gaskata su domin mu gaskata al'amarin Allah. In kanat illa sayhatan wahida, ba za ta kasance ba face hurawa tsawa guda ɗaya. Fa idahum jami'un ladaina muhdarun, sai ga su gabaki ɗayansu ana halatto su a gabanmu, in ji Allah. Wato daga an yi wannan saiha ɗin, to shine za a shine ita ce saihatul hashr. Al-hashr ɗin shine tattarowa, shine jami'un ladaina muhdarun, dukkaninsu tare suna masu halartowa a gabanmu. Shine alhashr ɗin, a tattaro su su halarto a wuri ɗaya, wanda wannan wuri dukkanin halitta tun daga farkon halitta har ƙarshe, da ma dukkan sauran halittu, ba bani Adam ba kawai, domin har su ma dabbobi da dukkan halittu haka duk za a tashe su, su ma sai an yi musu hisabi.
Ganin Allah yana ganin kowane ɗaya daga cikinsu, duk yawansu. Kuma magana guda ɗaya, magana Allah duk suna jinta. Ba wanda zai ce bai ji ba, ba wanda zai ce ba a gan shi ba. Kuma wuri ne wanda yake total maƙil, la tara fiha iwajan wala amta. Baka ganin karkata, ba ka ganin tudu da kwari, ballantana ka ce zaka shiga ka noke. To sai Allah ya ce fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. To a wannan rana wata rai ba za a zalunce ta da komai ba. Adalci, gaskiya, ba zalunci. Ba wani wata rai ba za a zalunce ta da komai ba. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ba za a yi muku sakamako ba sai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan shine adalci. Wannan shine gaskiyar da dan ita ne Allah ya halitta. Dan ita ne Allah ya halitta. Babu alfarma sai ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin a yi musu alfarma, su ne masu shafa'a. Amma babu zancen cin hanci, ba rashawa, ba cewar a sunna bayan ba wanda ya gani, babu zancen kan cewa suwa za mu je mu samu. Hadisai sun zo sun bayyana wannan tashin alkiyama da kuma ayoyin Alkur'ani ga sunan tili. To wannan shine abin da yake gabanmu, wanda Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydihim wa ma khalfahum. In aka ce musu ku ji tsoron abin da ke gabaninku, wannan shine abin da yake gabanmu. Duk wanda bai yi ba a yi tashin alkiyama da shi ba, ba a hura, bai mutu ba lokacin tashin alkiyama, zai ji kururuwar tashi daga kabari, zai zo ya same shi. Su waɗanda suke cikin kabari su kam ba su ga wannan razani da fitar rai ta ganin abin da yake faruwa na tashin alkiyama ba. Amma su mata su fitina a cikin kabari tana nan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan waɗanda suke cikin kabari za a fitine su irin kwatankwacin fitinar Masihi Dajjal wanda ake ma waɗanda suke a bayan ƙasa. Allah ka amintar da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka lafiya da zaman lafiya. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka yafe mana zunubanmu. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم ارحم موتانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. Akwai yarinya wadda take fuskantar haihuwa, muna roƙonka Allah ka sauke ta lafiya, Allah ka sa ta haihu lafiya, Allah ka kasance tare da ita, Allah ka kawo mata sauƙi akan tsananin da take ciki. Allah muna roƙonka duk waɗanda suke cikin tsanani Allah ka kawo musu sauƙi, wanda suke cikin kunci Allah ka kawo musu yalwa, wanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu. Allah ka taimake mu kada ka taimako a kanmu, Allah ka yi mana shiri kada ka yi shiri a kanmu, Allah ka ba mu nasara kada ka ba da nasara a kanmu, Allah ka ba mu nasara akan waɗanda suka cuce mu, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka shiri shugabannin wannan al'umma, Allah ka shiri 'yan siyasa ya zuwa ga abin da zai kyautata rayuwar al'umma da abin da zai kyautata jama'ar wannan ƙasa. Allah muna roƙonka ka inganta tattalin arzikinmu, Allah ka yaye wannan tsanani, Allah ka saukan mana da hauhawar farashi da muke fama da shi, Allah ka ciyar da mayunwata a cikin wannan al'umma, Allah ka saukar da rahama daga gare ka, Allah ka amintar da tsoron da muke ciki a wannan ƙasa tamu. ‘Yan uwanmu kuma na Falasɗin da aka sanya musu takunkumi suke cikin azaba da tashin hankali, Allah ka yaye musu, Allah ka ba su nasara akan abokan gabansu, Allah ka yi mana maganin sharrin waɗannan Yahudawa, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka saukar da azabarka a kansu. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.